Dukkan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon tsira, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai, a wannan fili da muke ciki yau, ranar Alhamis, ranar 24 ga watan 4, shekara ta 2025, muke ƙara yin godiya ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa aikace-aikacen alkhairi da yake yi a wannan faɗin jiha tamu mai albarka. Wannan ta sa muke ta gaya wa mutane cewa babu wani dalili da zai hana mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ƙara maimaita shekararsa wata shekara huɗun bayan ya gama wannan a shekara ta 2027. Al'ummar jihar Kano za su ƙara zaɓar Alhaji Abba Kabir Yusuf a karo na biyu, duba da irin aikace-aikacensa na alkhairi da yake yi a jihar Kano. Kwana-kwanan nan, bayan aikace-aikacen da mai girma gwamna yake yi, ya ƙara fito da wani tsari wanda ya ƙara gwangwaje 'yan fansho da kimanin kuɗi naira na gugan naira biliyan 5, wanda a baya ya biya biliyan 16, amma a yau ya ƙara biliyan 5, wanda ya haɗa mai girma gwamna ya biya 'yan fansho biliyan 21, wanda tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bar jihar Kano da bashin 'yan fansho naira biliyan 48, amma zuwan mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf a shekara ta biyu ya biya biliyan 21, wanda in Allah ya yarda kafin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya cika shekara 3 zai gama biyan 'yan fansho kuɗaɗensu gabaki ɗaya. Zai kasance a jihar Kano babu wani ɗan fansho da yake bin gwamnatin jihar Kano kuɗi. So wannan haƙiƙanin gaskiya, ko da iya wannan yayi, abin a yaba masa ne, abin a jinjina masa ne. Baya ga wannan, mai girma gwamna kowa ya san irin aikace-aikacen da yake yi a faɗin jihar Kano da kuma lungu da saƙo na ƙauyukan jihar Kano. Shine gwamna ɗaya tilo a Najeriya da ba a taɓa yin kamarsa ba a wannan ƙarni na shekara ta 2023 zuwa da 27. Harkar ilimi bai bata a baya ba. Idan ka duba a harkar ilimi, mai girma gwamna ya yi abin a yaba masa, wanda a Najeriya babu wani mutum ko wani gwamna da ya abin da ya a harkar ilimi. Wannan ta saka idan ka je jami'ar Bayero yanzu, admission ɗinsu nema ma suke, Allah Allah suke a kawo admission su biya yara admission, saboda jami'o'in Kano, Northwest University da kuma Aliko Dangote University da suke jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano ya sauƙaƙa wa al'ummar jihar Kano yin karatu kyauta. Za ka shiga jami'ar Northwest University ko kuma za ka shiga jami'ar Aliko Dangote University, za ka biya kuɗin da bai kai naira 20,000 ba, wanda in ka tafi Federal Government University sai ka biya sama da 100,000. Shi saka al'ummar jihar Kano a kyauta muke yin karatu. Haka idan ka tafi irin su Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, Sa'adatu Rimi, KAS Kano da dukkanin wata tertiary institution da suke Kano, ba sa biyan kuɗin da ya wuce naira 9,000. Sai ka ce karatun primary, kuɗin da suke biya ba sa wuce 9,000. So wannan abin ayaba mai girma gwamna ne. Harka in ka tafi harkar lafiya, babu wani ɓangare dai a jihar Kano a taƙaice da ba za a ce son barka da mulkin Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba. Wannan ya saka muke jan hankalin al'ummarmu su daina cece kuce da abubuwan da suke gani na social media, wai wani sanata ɗan gangan, sanatan Kano ta Kudu ya fita, ko a ce wani ɗan majalisa ya fita. Duk waɗannan 'yan ƙarya ne, ba wani abu da za su yi, su fitar su ba za ta haifar mana da komai ba, duba da irin aikace-aikacen da mai girma gwamnan Kano yake yi. Kuma abin da ba su gane ba shine al'ummar jihar Kano Kwankwasiya suke yi. Kwankwasiya ce alƙiblar al'ummar jihar Kano. Tun da aka dawo dimokuraɗiyya a 1999 zuwa yau, babu wani ƙarni da aka yi Wanda Kwankwasiya ba ta yi tasiri a cikin wannan ƙarin ba. So waɗannan mutanen da ake gani suke ta wannan ya ce yayi nan, wannan ya ce yayi nan, wannan ya ce ya faɗi wannan, wallahi duk abin da suke yi ba su isa su kai Kwankwasiya ƙasa ba. Hasali ma ƙara mana ƙaimi suke yi a harkar Kwankwasiya, domin kullum mu a Kwankwasiya ci gaba muke yi da aikace-aikacen da mai girma gwamna yake yi bisa jagorancin mai girma jagoran Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. So kuma shi mai girma gwamnan a jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ya zama ɗan gatan gwamna a Najeriya. Shi kaɗai ne gwamnan da yake da gata, wanda yake da jagora. Jagoran nan ya yi gwamna tenuwa ta ɗaya, ya yi gwamna tenuwa ta biyu, ya yi minista, ya yi kaza, ya yi kaza, wanda kuma duk a lokacin da mai girma jagora ya yi harkar gwamnatinsa, shine gwamna first number one da ake samu a Najeriya. Ba a taɓa samun gwamna mai aikace-aikace irinsa ba. To ka kuma dole mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, tunda wannan tsatso na mai girma jagora ya sha, dan yayi waɗannan aikace-aikace, ba abun mamaki ba ne ba. So haƙiƙanin gaskiya, wannan aikace-aikace da mai girma gwamna yake yi, muna yaba masa, kuma muna jin daɗi mu 'yan Kwankwasiya, saboda duk inda ka je ka zauna a majalisar hira, za a ce, "Kai, gwamnan ku yana aiki, gwamnan ku yana kaza." So mu daina wai yaɗa maganar wani ya fita daga jam'iyya, wai wani Kawu Sumaila, wani Ali Madaki, wani, wallahi ba na so man na faɗa sunansu, saboda su abin da suke yi shine kullum so suke samu daraja irin ta mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa, kuma ba za su samu ba. Wannan daraja ta rabu da su, ba za su samu ba. Kuma abin da kullum nake so in ƙara gaya mutane masu cewa mai girma jagora ya koma jam'iyyar APC ko zai koma ko wani abu, dan Allah al'ummar jihar Kano, mu kwantar da hankalinmu, mu nutsu, mu zuba mai girma jagora ido. Mu dama a Kwankwasiya ba jam'iyya muke yi ba, mu ba 'yan jam'iyya ba ne, mu 'yan Kwankwasiya ne. So mu jira ko mai jagora ya ce a yi. Amma me muka manta APC da za mu koma APC? Ai ban ku manta komai a cikin jam'iyyar APC ba. Ba mu da wani sha'awa da APC ko wani abu da muke da shi akan APC, domin ban manta komai ba. APC jam'iyya ce da ta zo ta lalata ƙasa gabaki ɗaya, gabaki ɗaya Najeriya APC ta lalata ta. Ka duba ka gani, lokacin mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, shinkafa kana sayan ta ₦7,000, mai kana sayan sa bai fi ₦70 ba. Amma fa da APC ta zo ta karɓi mulki, yanzu man fetur kana sayan sa ₦1,000 ko kuma 950 ko 960, an sayi mai har 1,200. Shinkafa kana sayan ta ₦100,000. Ai waɗannan abubuwa ne da za a gani cewa APC ta kawo mutane tsadar rayuwa, ta lalata ƙasa, ta yi komai. So jama'ar Kano da al'ummar Najeriya da al'ummar arewacin Najeriya, mu kwantar da hankalinmu. Alƙiblar siyasar mu shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu jira mu ga ina zai ce mu yi. Duk abin da ya ce mana daidai ne. Duk abin da ya ce, duk inda ya ce mu tafi, wallahi shine alkhairi, kuma nan za mu. So don haka ba na tunanin cewa fitar waɗannan mutanen za ta dinga tada mutane hankali. Ba wani abu ne ba, wasu mutane ba ne ba. Na ji wani magana da shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Abinda mutane ina so su fahimta, wannan yaron mu ne duka. Kullum ina faɗa, a tsarin jam'iyyar APC da PDP da koma wace jam'iyya kake a jihar Kano, babu wani mutum da ba yaron mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Dukkan su yaransa ne. Babu wani da ya isa ya fito ya faɗa a jihar Kano in dai yana siyasa da bai sa jar hula ba. Kowane ne shi, a fito a gaya min a ce yau ga wani a jihar Kano iya faɗa a ji bai sa jar hula ba. Kawu Sumaila ya sa jar hula, Barau Jibrin ya sa jar hula, dukkansu mai girma jagora ne daga darajar su suka zo min abin da suka zama. Ganduje ya sa jar hula, wannan Gawuna ya sa jar hula, wannan mutumin Murtala Sule Garo, dukkan su yaran mu ne, yaran mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. So alƙiblar siyasa mai girma jagora, ko da mutane suke cewa wai wani yana cewa idan za a shigo sai sun ba da sharaɗi, ai ba mu buƙatar sharaɗi, sai dai su ga mu in shiga za mu. Kuma balle ma ba mu ce za mu shiga ɗin ba. Me muka manta a cikin APC? Ba mu manta komai ba. Don haka al'ummar jihar Kano, a kira na a ƙarshe a gare ku shine, ina kira gare ku mu kwantar da hankalinmu, mu ci gaba da yaɗa aikace-aikace na alkhairi na mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Mu ci gaba da yaɗa aƙidu na mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka mu jira mu ji menene saƙon Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu jira mu ji menene saƙon Alhaji Abba Kabiru Yusuf. To mu daina wani tada hankalinmu. A 2027 muna addu'a, insha Allahu mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba tare da tashin hankali ba zai maimaita kujerarsa a karo na biyu. Kamar yadda na faɗa, mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso insha Allahu zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Ita ce kujerar da muke nema. Mu ba ma neman wata kujera ko kaɗan. Abinda mai girma jagoran muke nema shine shugaban ƙasa, kuma mun san Allah zai masa insha Allah. A 2027 mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana daga ciki, ko kuma shine mutumin da zai ja ragamar mulkin Najeriya, alfarma manzo sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.